بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwa musulmi. Kamar yadda muka yi ta sanarwa cewa zamanmu na yau, da izinin Allah subhanahu ta'ala, a jerin gwanon lekcocin da muke yi na ƙarshen kowane wata, wannan shine zama na huɗu da izinin Allah subhanahu ta'ala, wanda yanzu wanda zai gabatar mana da wannan lecture ɗin shine wato ni uba ne a wajena kuma malamina a wajensu. Alhamdulillah, da izinin Allah da falalan Allah subhanahu ta'ala muka koyi larabci da harkokin da'awa ɗin nan a Haya Muslim. Malam uba ne a wajena ƙwarai da gaske. Ni ɗan gida ne sosai a gidan malam, kai tsaye zan shiga in mai hidima in fito. Kuma alhamdulillah, ɓangaren larabci, su adab, su nahawu, su sarfu, su almufassal da su abin nan balaga, ɓangaren luga dai malam a wajensu muka koya. Hakanan ma haddan Alkur'ani, farko shi ya kawo musabaka, shi ya kawo irin tahajjudin daren nan a daɗewa a Jos tun muna yara. Bugu da ƙari, malam shine discipline master mu a lokacin da nike gidan Sheikh Ismaila Idris, Allah Ubangiji ya ji kanshi ya gafarta masa. Shine yake shigowa ya discipline mu da yake ina gidan. Zan gaya muku wata kissa. Lokacin malam hafizahullah yana da wata Vespa. To wallahi idan Vespa guda 100 suka jero, za mu gane na malam, ƙaran na malam. Saboda haka in muna ɗaki, duk wani abin da muke na rashin ji, duk wata Vespan da za ta wuce ba za mu ma duba ba, kawai ba malam ba ne. Amma ta malam tana nesa kamar ɗagel tuɗin nan, to za mu ce ga malam nan zuwa, sai mu natsu a ɗaki. Kuma ya zo mu ya buɗe ya ce, "Ku ne?" Ya ce, "Eh." Ya same mu a natse, ce, "Haka kuke tun kafin kun zo?" Sai mu ce, "Eh, haka muke." Ce, "Ƙarya kuke yi." Alhamdulillahi, malam shine ya rubuta mu attestation letter lokacin da na tafi Jami'atul Islamiyya Madinatul Munawwara. Malam shine dai farkon alaramman ƙungiyar Izala. An yi gwagwarmaya na wa'azi ƙwarai da gaske, kuma malam ya yi karatuttuka na gida, ya yi abu na Haya Islam na Katsina ɗin nan lokacin tana government abin nan Katsina menene? Teachers College. Sannan malam ya yi first degree ɗin shi a University of Jos kafin ya je Madina, kuma ya sake wani degree akan ulumul Qur'an wa dirasatul Islamiyya a University of Jos. Saboda haka degree ɗin shi na farko ya yi shi a Jos ne, ya sake zuwa ya maimaita degree kuma ulumul Qur'an, ya zo ya yi masters ɗin shi a nan University of Jos, ya je ya yi PhD ɗin shi a University of Sokoto. Kuma malam shine shugaban mai kula da duk abin da ya shafi ɓangaren ilimi na ƙungiyar Izala ta ƙasa. Wannan babban malaminmu kuma doktor shine za mu ji kalmomi daga gare shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala akan wajibcin riko da sunnan manzon Allah da littafin Allah. Baka ina mika godiya da fatan alkhairi ga 'yan kwamiti da ba sa gazawa kullum, wanda suke shirya waɗannan lekcocin kuma suke abunan duba duk wani ɓangare da ake buƙata na ganin cewa lecture ɗin na ya kankama. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, da 'yan uwa da suke ba da haɗin kai suke halarta waɗannan wuraren. Allah Ubangiji ya saka kowa da alkhairinsa. Zan mika abun magana ga shi a Sheikh Dr. Hafiz Alhassan Sa'id Adam Jos da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Falyafaddal shaykhuna mashkuran. Jazakumullahu khairan.
أعوذ بالله وعلى النبي الكريم وبعد. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، فيا أحباب رسول الله، فيا أيتها الوجوه النيرة الطيبة، أحييكم خير تحية على وجه الأرض إطلاقا، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إخوتي وأخواتي في الله، أيها الجمع الغفير، أيها الحاضرون الطامحون على الخير، دائما نسمع عن هذا المسجد وعن هذه المؤسسة والمدرسة وطموحها للخير وطلبها للخير وخدمتها للسنة وخدمتها لكتاب الله، ونثني عليها ونثني كذلك على القائمين عليها. فالرجاء من الله سبحانه وتعالى أن يحقق مآربنا ويجعلنا ممن يفوزون بنيل رضوانه ودخول الجنة. إخوتي وأخواتي في الله، فطالما الطلاب أو العلماء يذكرون ويثنون علينا بخير، فالرجاء من الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا فوق ما يظنون ولا يأخذنا بما يقولون. ‘Yan uwana, ina mana gaisuwar musulunci, kuma babu shakka wannan masallaci Masjidil Manar, ba shakka wannan masallaci muna jinsa, muna kuma saurarensa, ba wajen komai ba sai wajen sonsa da sunna, wajen sonsa da littafin Allah, wajen sonsa da yada alheri ga al'umma. Babu shakka masu tsayawa akan harkokin wannan masallaci da makaranta a Najeriya dai, duk da cewar abin ba daɗewa yi ba, amma sun yi fice a wajen ɗaiɗaikun masallatai da makarantu wajen buri da fata na alheri. Kash, ina ma dai sauran mutane da ke sauran gurare a nan cikin birnin Kaduna da kewaye, kunnensu yana kasancewa da zuciyarsu da tunaninsu da wannan masallacin da wannan makarantar, ba don komai ba saboda alherin da take yadawa ta hanyar da musulunci yake so. Ila wani yana son idan za a yada alheri a je a yi ta hayaniya, mun yada alheri guri kaza, za mu yada alheri guri kaza, za mu tare guri kaza, za mu tsuguna a guri kaza, za mu tashi a guri kaza. Na'am, in wannan ɗin zai yi amfani ba laifi ba ne, amma inda za a samu wata hanya daban da za a yada alheri, sai daga alherin yana yaɗuwa kawai ba tare da an faɗi dalili ba ko an san daga ina ba, wannan ya fi. To da wannan irin aikin da irin wannan ƙwarewar wannan makarantar ta yi fice, wannan makarantar ta yi zara, ta ma ɗara sauran makarantu don alherai da yawa. A daidai wannan lokacin aka ce yau ya kamata mu zo mu yi magana, magana nan muhimmiya gaske, kamar yadda na ce, fa inna lana al-yawma kalamun muhimmun wa zu ahammiya kabira. Zance ne mai girma za mu yau, mai muhimmanci babba, saboda kafaci au bi ibara adak, ko kuma ibara da tafi wannan ma dacewa, zu ahammiya kubra, wa huwa al-kalamu ala sunna nabawiyya al-mutahhara, shine zance akan sunnar annabi mai tsarki. Wa huwa mawdu'il muhadara, wannan shine abin da za mu tattauna akai, haisu summiya wujubu luzumus sunna, haka ne ko? Wujub luzumus sunna, wajibtun luzumta sunna, riko da sunnar annabi wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka ka yi riko da sunna. Malam Abubakar, ba bacci za ka yi ba. Wa in ƙila, in ma da za a ce wujubu luzumul kitab was sunna, wajibcin riko da alqur'ani da sunna, la yakadi yakunu fihi khata, wannan bai zama da kuskure a ciki. Wa kana hadha al-mawdu' mawdu'un shamil, mawdu'u ne wanda ya haɗe ya game Li jami'i ma ja'a an shari'a al-islamiyya, ga duk abin da ya zo cikin shari'ar musulunci. Li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa: wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da duk manzo ya zo muku da shi, ku yi riko da shi, abin da ya hana ku, ku hannu. Wattaqullaha inna Allah shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, domin shi Allah mai tsananin uquba ne. Inam yan uwana, idan dai wannan yadda ya zo ɗin nan haka ya taho, abin da ya zo daga manzon Allah in yi riko da shi, abin da ya zo daga manzon Allah kai riko da shi, abin da ya zo daga manzon Allah ki riko da shi, abin da ya zo daga manzon Allah mi riko da shi. Saboda haka mi ya rage? In zan tashi, in na iya ko na sani ko na ji yaya manzon Allah ya tashi. In zan zauna, in na iya ko na ji ko na karanta ya manzon Allah ya zauna. Idan zan ci ko zan sha, in na iya ko na ji ko na karanta ya manzon Allah ya ci ko ya sha. Idan zan shiga gida, idan na iya ko na karanta ya manzon Allah ya shiga. Idan zan fito gida, in na iya ko na ji ko na karanta ya manzon Allah ya fito gida. Idan zan je kasuwa, in na iya ko na ji ko na karanta ya manzon Allah ya je kasuwa. Idan na iya na ji ko na karanta zan je ni wajen aiki, ya manzon Allah ya je wajen aiki. In na iya ko na ji ko na karanta a wajen aikin, ya manzon Allah yi. Idan na iya ko na ji ko na karanta idan zan je wajen iyalina, yaya manzon Allah ya je wajen iyali. In na iya ko na ji ko na karanta ya manzon Allah ya yi tarbiyya. In na iya ko na ji ko na karanta ya manzon Allah ya yi bacci. In na iya ko na ji ko na karanta ya manzon Allah ya farka. In na iya ko na ji ko na karanta ya manzon Allah yake murna. In na iya ko na ji ko na karanta in bakin ciki ya faru, Allah sauke, ya manzon Allah yake. In na iya ko na ji ko na karanta a shugabanci na, yaya zan yi? In na iya ko na ji ko na karanta wanda ake shugabanta na ne ni, yaya zan yi? Bi kulli ma khatara bi balika fa huwa dakhilun fi hadha al-mawdu' bi mashi'atillah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da kake iya tunawa, wannan abin, wato wannan mawdu'in ya ƙunshi abin da duk ka tuna a cikin zuciyarka. Da ni da kai yau fage ne babba muka faɗo, fagen riko da sunnar Manzon Allah. Sai dai mu zo mu zuba a faifai mu ga yaya kai riko da ita, yaya na yi riko da ita, yaya kuka yi riko da ita, yaya suka yi riko da ita, a ina ake riko da ita, kuma ya za mu yi rikon da ita. Wannan shine kawai abin da muke nema a guri na ni da kai. Wajibi na ne kuma babu wasa a ciki. Don wannan addinin, wallahi inda ba dan wasu sun riko da shi ba, in ba dan wasu sun yi riko da wannan sunnar ba, da bai zo mana ba. Za ku yi mu haƙuri, ba abin da yake rubuce kawai zan kawo ba, akwai ga yauna, wani lokacin akwai tsumbure, wani lokacin ma har akwai rikitowa daga wani guri. Yi mu haƙuri, sai mun ciro wasu abubuwa daga wasu gurare daban. Sahabban manzan Allah zama suka yi haka kawai dan addinin musulunci ya yaɗu? Babu, kalla wa hasha. Irin yadda kuke zama cikin masallacin nan, haka suke zama cikin masallaci gaban manzon Allah su ɗauki darasi. In sun ɗauki wannan darasin, sannan su ma wanda duk ya ji ya je ya gaya wanda bai ji, kai wanda manzon Allah ce fale balligh minkum shahidul ghaiba, wanda yake nan ya isarwa wanda baya nan, saƙo ne daga manzon Allah. Saboda haka yadda kuka zo ɗin nan za ku ji ko kuke ji, to ku ɗauki saƙon nan ku isarwa wanda su ba sa nan. To da haka musuluncin zai kai. Amma idan ya zamo wato aikinka kawai ka je kasuwa, ka je gona, ka je noma, ka je kiwo, ka je ofis, ka je makaranta, ka je majalisar ba aikin komai, ka zauna ka dawo ba ka da abin da aiki, za ka gama rayuwarka a banza, ka koma a banza, ka samu sakamako, ba zan ce na banza ba, na mutanen banza. Saboda haka a nan wajibi ne wato a kiyaye riko da sunnar Manzan Allah, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin wani hadisi na Irbad ibn Sariya, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. قلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور. Wannan hadisi, wanda hadisi ne da cikin arba'un hadis mun karanta shi, hadisi ingantacce daga manzan Allah Irbad ɗan Sariya, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzan Allah ya mana wa'azi wata rana, wa'azi mai ban tsoro, wanda zukata sun firgita, idanu sun zubar da hawaye. Firgitar da muka yi, muka ce, ya manzan Allah, wannan wa'azi da ake mana yau kaman wa'azin mai yi mana bankwana, za a rabu da mu. Idan kuwa haka ne, kenan tun kafin manzan Allah ya magana, shi mai tambayar kansa ya ce, idan kuwa haka ne, to a yi mana wasici. Shi kuma manzan Allah bai ce a ba haka ba ne, sai ya ce usikum bi taqwallah, kenan haka ne. Usikum bi taqwallah, ina yi muku wasici da tsoron Allah. Fa inna taqwa hiya asas kulli shay. Tsoron Allah shine tushen komai. Idan kana jin tsoron Allah, za ka yi komai yadda Allah ya ce. In ana ganin ka, za ka yadda Allah ya ce. In ma ba a ganin ka, za ka yi yadda Allah ya ce. Wannan shine taqwa. Shine me? Shine attaqwa. Wato shi yasa mai tsoron Allah, ko in ce masu tsoron Allah, ya zamo suna da irin wani tagomashi wato a gurin Ubangiji. Matsayin da Allah zai ba su ba kowa za a ba ba. Shi yasa ce inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa anaba wa kawa'iba atraba wa kasan dihaqa. Al akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin. Kuna fatan ku gane, wato Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza, lalle masu tsoron Allah suna da irin wani rabo da Allah madaukakin sarki zai ba su. Hada'iqa wa anaba, suna da wasu gonaki da Allah zai ba su, wa anaba, da inabi inabi, wa kawa'iba, da 'yan mata. Kawa'ib jam'i ka'ib, wal ka'ib wato ka'ida ce ta abin nan sarfa, kamar yadda Malam Muhammad ya faɗa, wato cikin wato abin nan ka'ida lugawiyya, duk fa'ila, katiba, shariba, sai a ce kawatib, shawarib, ka'iba, kawa'ib. Wato kawa'ib 'yan mata, ka'ib shine mai masu nan natse, za a ba 'yan aljanna kenan. Daga cikin ni'imomin lahira waɗanda Allah yake alfahari da su za a bai wa 'yan aljanna, ko Allah yake wa 'yan aljanna wato albishir za a ba su, wato akwai mata kenan. Wannan kawai ya ishi mata darasi, ya ishi mata darasi. Da yawa an mun yi darasi sai mutane zo su ce, to malam, kun yi wa'azi akan maza, to ina na mata? Ga na mata. Ku mata, ranar tashin kiyama, wato abin da Allah maɗaukakin sarki ya shirya muku, za a sanya ku 'yan shekara 16, 17, ba tsufa, nan nan a tsaye kuma har abadan abada, ba jinin biki, babu jinin haila, babu haihuwa, babu kashi, babu fitsari, sannan ba tusa tsakaninki da mijinki. Kuma ba sai an saya miki kayan kwalliya ba, ba sai an je shopping ba. Kaga nan ne yanzu an yi Shoprite, an yi ina ne store, a je a sayi kayan kyale-kyale don jiki ya yi kyau. A ranar lahira da ta kalli jikinta tana so ta zamo kaza, ta zamo haka nan din. Ashe mata kuna nan kuma tare da mu, kuna nan cikin waɗannan darussa. Amma menene tushen abin? Attaqwa. Dan Allah ce inna lil muttaqina mafaza. Sai an ji tsoron Allah za ki samu wannan. Wata tsohuwa ta zo abin nan, ta ji manzo Allah yana magana aljanna, ina ta zo tambaya, ya Rasulullah, yanzu in an shiga aljanna ya za a yi? Muryar da take motsi. Annabi ranar yana jin nishaɗi, ya kalle ta ya ce, ha, ai zai ki haƙuri, tsohuwa ba ta shiga aljanna. Subhanallah. Tsohuwa ta rikice, ta dinga rafka kuka. Manzo Allah ya ga da gaske yake, hankalinta da gaske take, hankalinta ya tashi.
Ce to a taɓo ta ta dawo. Shine aka je aka taɓo ta ta dawo. Ta ce, ya Rasulallah, in dai aljanna ba mata kuma mu shikenan, in ba tsofi mu ai shikenan. Shine sai manzo Allah ya ce mata, ai Allah ya ce uruban atraba. Kin karanta wannan a cikin Alƙur'ani? Ta ce ina ji. To me ma'ana urub? Ta ce, ya ce Laraba, atraban ala sinnin wahid. To dukkan su gaba ɗaya in matan aljanna shekarun su iri ɗaya ne. Sannan kar ka yi tsammanin wai an baka mata kila za ta canza. In ka shigo yanzu ta ƙara kyau, in ka fita ta ƙara kyau, in ka sake shigowa ta ƙara kyau, gobe in ka shigo ta ƙara kyau, jibi ta ƙara kyau, gata ta ƙara kyau, citta ta ƙara kyau, kimba ta ƙara kyau, kimba kimba ma ta ƙara kyau. Haka shi ma namijin, haka nan shi ma namijin. Duk lokacin da ya shigo matar gani take ba taɓa ganin namiji irinsa ba. Sannan ba kuma kyan fuska kawai da ganin ido ba, inda zai zo gurin matar zai ji zuwan da ya na yau ya fi na jiya. Ita kuma da mijin ya zo gurinta yau a gurinta ya fi jiya, shi ma a gurinsa yau ta fi jiya, kuma goben an zo haka, jibi haka, gata haka, ilal abad, ba ranar karewa. Inna lil muttaqina. Amma fa sai Allah zumci sunna da daɗi. Yanzu kowa zuciyarsa ta wanke garau, amma sunna fa sai ka riƙe ta. Inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Saboda haka manzo Allah ya ce fa ausina, manzo Allah ya ce usikum bi taqwallah wa sam'a wa ta'a, ku ji ku yi biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne ya zama shugaba akan ku, bawa in ya zama shugaba akan ku, umarnin da ya ba ku ku bi. Wa in ta'ammara alaikum abdun, amma musulmi ko? Wa in ta'ammara alaikum abdun muslimun. Hasib, ku yi haƙuri, wannan ƙarin na Alhassan Sa'idu ne. Ya ƙarin Alhassan Sa'idu ne. Wa in ta'ammara alaikum abdun muslimun, wato ko da bawa ne yake shugabanta ku, wato ku yi masa biyayya. Kamar yadda na ji kwanaki a cewa wai tsadar masara ta yawa, tsadar shinkafa mi man gyaɗa ba, manja baya tsada, baya yi ko? To me yasa ba kuka ce a ƙara a yau importin nasa daga waje, a shigo da manja don yayi sauƙi? A yi importin daga waje manja don yayi sauƙi. Lemun zaki ba tsada, to a kawo daga waje don yayi sauƙi. Ayaba ba ta tsada, a kawo daga waje nan ta yi sauƙi. Ko ba haka nan ba ne? Amma me yasa za a ce dole sai dawa da gero da shinkafa don ku arewa kuke nomawa? Ni tun da nake a duniyar Najeriya, ban taba shiga ƙauye na ga mutanen ƙauye na walwala irin bana ba. Wallahi, kun ga hannun rantsi, murna suke yi. Wani mutumin ƙauye ce mu, wallahi bana biki nake da shi, kaga bara na dame ka, na je ka taimaka, amma bana da na sai da buhu 6, kaga na yi bikin na gama, har na ɗinka wannan rigar, na yi wa mata na gaba ɗaya ɗinki, sannan kuma yanzu ga ɗan kuɗi a guri da zan yi cefane na wata 3. Mutumin ƙauye ya nace masa, ka duk ka samu wani? Ya ce, nace to ni kuma ga kuɗin cefane na wata 6 na baka. Yana murna. Saboda haka ku lura abin da ake ciki, mutanenmu suna walwala, ita ce ba so. Wato ana son wato kayan arewa, wato a yi oda ya shigo Najeriya, wato ya yi yawa, a karya gwamnatin Najeriya. Idan in talaka suka karye, ai gwamnati ta karye, ko ba ka nan ba ne? Bari ku ji dan kiwon da muke yi ma fa yanzu na shanu. Yanzu an je an koyo kiwo a Isra'ila, kiwon shanu ake yi. Nonon da muke samu, saniyar mu ta ba da lita 15, 16, su za a ɗaya rana saniyar su za ta ba da lita 40, lita 50. Akwai saniyar da za ta bata lita 150 a rana ɗaya. An je an yi oda ko an ƙyale ku. Saboda haka wato yanzu mun samu waɗanda za su yi mana buɗi, su nuna mana hanya mu gane. Su ɗin ma ake fata su mutu. In sun mutu ko sai ku rayu. Wannan addinin na Allah da ya kafa shi a nan arewacin Najeriya da al'ummar nan da ya kafa, in Allah ya so sai ya kai gaci.
Sai ya kai gaci. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Wanda ikon Allah, Allah sai ya cika addininsa. Saboda haka ku abin da ba gane ba, in an ce ku yi riko da sunna, wato gani kuke riko da sunnan nan kawai shaci faɗi ne, bari a faɗi wani abu in ji daɗi. Wallahi hatta yadda za ka ci tuwo, da yadda za ka sha ruwa, da yadda za ka yi bacci, da yadda za ka farka, da yadda za ka je kasuwa, da yadda za ka je gona, da yadda za ka je wajen aiki, da yadda za ka je makaranta, da yadda za ka fita, da yadda za ka shiga, sai ka ɗabbaƙa shi a sunna ka zauna lafiya. Shi yasa dole mu yi irin waɗannan maganganun don gane wannan ma sunna ce. Ku yi riko da shugabancin. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ku yi riko ko da bawa ne, barantana nan ba bawan ba ne, ɗa ne na ƙwarai. Ina fatan kun gane ko. Ku yi riko, ku yi riko da abin da ya karantar. Ba ma siyasa, ba ma siyasa, ba ma fatan mu yi siyasa. Kowace siyasa ta mu ce, amma wanda zai fitar da mu daga ƙangin bauta shi muke nema. Kuna dai jin kashe-kashen da ake a ƙasar nan yanzu, yana ina ba sai labari ba. Ba za mu gode wa Allah ba? A gida kana tunanin za a rusa ma abin nan bom, a masallaci haka, a kasuwa, a tasha, a kan hanya haka, a gona. Duk Allah ya takaita wannan, sai mu yaya? Sai mu gode wa Allah da ya kawo wannan saukin. Ba wasu kwanaki na wata magana, muna son wane ba dan wai shi wane kaza ba ne, ba dan dan arewa ba ne, ba dan bafulatani ba ne, ba dan musulmi ba ne. Wallahi muna son sa ne saboda kwazansa da tsayawarsa akan gaskiya. Kwanan nan wani yake ban labari, suna fira da wani cikin shugabannin ko shi wannan din faɗa gaskiyar, wai ana kaza kaza, ya ce to wai ni kan ana cewa kaza kaza, an gama an yi arziki kaza kaza. Sai ya kalli wanda ake fira da ya ce, ni kana jin zan yi arziki? Sai ya ce to ai Allah in ya ga dama sai ya arzita mutum. Sai ya shiru, ya ce eh, tun da ka ce Allah na yadda. Sai ya ce amma in arziki mai yawa ne, wallahi tallahi ba na so. Wallahi billahi, wannan magana direct kamar daga bakin sa kuke ji. In dai arziki mai yawa ne, a ce ni wannan dukiya za ce, ba na so. Fata na 'ya'yana su yi karatu, su yi aiki, su ci abinci. Irin sau nawa muke da shi a cikin ƙasar nan? Arziki ba na so. Ku ji tsoron Allah. Wa in ta'ammara alaikum abdun, manzo Allah ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wanda duk ya rayu cikin ku zai ga saɓani mai yawan gaske. Amma abin da yafi, fa alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku yi riko da sunna ta mutanen ƙwarai almahdiyyin, shiryayu masu shiryawa. Wa iyyakum muhdathatul umur, ina yi muku kashedi da kirkirarrun abubuwa da aka kago su. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, ko fa inna kulla bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce. Wannan hadisi Mala Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Hibban cikin sahihin suka ruwaito. Malam Tirmidhi ya ce hadisin ingantacce ne kuma kyakkyawan hadisi. Malam Albani ya ce faɗin da ya ce addu alaiha bin nawajis, inji al'alama Albani ya ce ai ijtahidu ala sunna, ku yi ƙoƙari wajen riko da sunna, walzamuha wa harasu alaiha, ku lizimci sunna ɗin, ku yi riko da ita, kama yalzamu al'addu ala shay'i bi nawajizi, kamar yadda mai cizo ya dankewa yakan kama abu ya cije wato da fiƙoƙinsa. Wato abin da ake nema kenan ku yi, ku cije da wannan sunna ta manzon Allah, wallahi za ku yi nasara. In kun yi haka nan za ku yi nasara. Amma matuƙar kuna wasa da sunna, kana cewa tun da su wane sun yi riko da ita, mu kan ai ba komai, in su wane suka shiga aljanna, kai baka shiga aljanna ba, daidai ne? Da ni da kai so muke mu shiga aljanna. Wa an Abi Shuraih al-Khuzai قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أليس تشهدون أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قالوا بلى. قال إن هذا القرآن طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. Wannan hadisi na Abu Shuraih, Allah ƙara masa yadda, al-Khuzai. Banu Khuza'a kabila ce take yaɗe daga, in ka fita daga Makka kilomita 140 Zuwa Madina, Banu Khuza'a ne a gurin. Wato rawin hadisin daga nan ne, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, ya fito ya same mu muna zaune, sai ya ce, "Shin kun shaida ba bauta da gaskiya sai Allah?" Muka ce eh. "Kun shaida ba bauta da gaskiya sai Allah?" Muka ce eh. "Kun shaida ni manzon Allah ne?" Muka ce eh. Kala, sai manzon Allah ce, "To ina gaya muku, inna hadha alquran," kar wani ya tsammanin yau wannan alqur'ani akwai tunda aka saukar da shi akwai ranar da al'amuransa zai ja baya. Inna hadha alquran tarfuhu bi yadillahi, gefensa yana hannun Allah, wa tarfuhu bi aydikum, gefensa ne aka baku, fatamassaku bi, ku yi riko da shi. Abin da yake hannun Allah zai bata? Babu. Wanda ya riko da alqur'ani ya yi tsira, wanda ya riko da sunna ya sha. Amma wanda ya karo da alqur'ani goshinsa zai jini, wanda ya yi fito na fito da sunnar manzo Allah zai faɗi, kowane ne shi. Sai ka yi riko da sunna. Idan ka yi riko da ita, to babu shakka za ka samu nasarar duniya da lahira. Manzo Allah ce, "Fatamassaku bi fa innakum lan tadillu," in kun yi riko ba za ku bata ba, walan tahliku, kuma ba za ku halaka ba, ba'dahu abada, har abada ba ku ba halaka. Rahu Tabarani bi isnadin jayyid. Qala al-Albani, Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya ce haka Ibn Majah da Ibn Hibban, ko Ibn Hibban shi ma ya rawaito wannan hadisin a hadisi mai lamba ta 122. Haka nan Ibn Nasr fi Qiyamil Layli, Ibn Nasr shi ma rawaito wannan hadisin wato a cikin littafinsa Qiyamul Layli, shafi na 74, bi sanadin sahih. Wannan hadisin, ku yi riko da sunnar Manzon Allah, ku yi riko da Alqur'ani. Wanda ya riko da Alqur'ani babu halaka, wanda ya riko da Alqur'ani ba tabewa, wanda ya riko da Alqur'ani babu talauci, domin shi littafi ne da Allah madaukakin sarki, wan nazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Shifa'un, wato warakan nan, malamai suka ce warakar wato miyagun ayyuka, warakar banna, warakar tashin hankali, har da warakar talauci. Wanda ya riko da Alkurani ba shi ba talauci, Allah zai kare shi. Babu mamaki wani ya riko da Alkuranin talauci ya yawa, sai malam mu gashi nan muna riko da Alkurani amma talauci kullum sai abin da ya gaba. A dai rikon da shi, a dai rikon da Alkurani. In ku an yi riko da shi, wallahi ba za a yi talauci ba, dan Allah ne da kansa yake riƙe da shi. Ka riƙe abin da Allah yake riƙe da shi gefe kuma a ce ka yi talauci, to akwai irin rikon da kai. Tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum, sashin sa yana hannun Allah, sashin sa yana hannunku. Riko da littafin Allah, wani kila a zuciyarsa zai ɗauka ya yarda da Alkur'ani, yana karanta Alkur'ani, ya riko da littafin Allah. Eh, wannan riko ne da Alkur'ani, amma sai ka zama totally baka da zaɓi sai da abin da Alkur'ani. Duk abin da aka ce Alkur'ani ya ce, baka da zaɓi. Duk abin da aka ce Annabi ya ce, baka da zaɓi. To ka yi riko da Alkur'ani. Amma in ba haka ba, da saura. Idan dai za a ce ga abin da Alkur'ani ya ce, ka koma kana tunanin wani abu daban, to akwai saura. Sai an yi riko da Alkur'ani, to daga nan kuma sai a yi nasara. Bari mu je gaba. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala khataba an-nasa fi hijjatil wida. Wato Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce tabbas manzon Allah, ko anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khataba an-nasa fi hijjatil wida, ranar hajjin ban kwana manzon Allah ya yi wa mutane hutuba. Faƙala, sai ce, inna shaitana ya isa an yi Ubada bi ardikum, shaidan ya ɗeba tsammanin a bauta masa a wannan ƙasar taku, walakin radiya an yi ta'a fi masu zalika, amma ya yadda za a yi masa biyayya akan abin da ba bauta ba, mimma tahaqaruna min amalikum, daga abubuwan da kuka rena cikin 'yan ƙananan ayyukanku. Mimma tahaqaruna, ila gaisawa da mutane, ko girmama 'yan uwa, ko taimakon iyaye, ko taimakawa gajiyayyu, ko zuwa sauraron darasin karatun Alkur'ani, ko zuwa sauraron karatun darasin hadisi, ko kuma a ƙin yi wa yara tarbiyya, ko kuma ƙin yi wa shugabanni, ko kuma ɗan karen girman kai, ko kuma gulma, Ko yawan maganganu, ko cin amana, ko sata, ko fashi da makami, ko shiga ƙungiyar asiri, ko luwaɗi, ko kuma a'a maɗigo, ko irin waɗannan abubuwa. Mimma tahqaruna min zunubikum, abubuwan da kuka rena da ƙananan zunubanku, waɗannan su ne kuke gani wato kaman ba komai ba, da su za a tattara gaba ɗaya ranar tashin kiyama sai a tura ku zuwa Allah tsare. Allah tsare. Kuna ganin kaman ba komai ba ne. A nan ƙasar Najeriya nan fa, nan ne fa aka ce wato akwai 'yan ƙungiyar asiri wanda har romo suke na ɗan adam ana sayarwa a nan Najeriya. A nan Najeriya su suna ganin ba komai ba ne. Menene burinsu? Bari a tara kuɗi. In an tara kuɗi komai za a iya saye. Akwai wanda da kunne yana cewa in Allah ya hore maka abin hannu, me ba za ka saya ba? Duk abin da gani. Malaman nan da kake gani suna ta kai kawo, suna ta abin nan yaƙi baki, jijiyar wuya na tashi suna wa'azi. In kana da abin duniya gobe da za su zo su ba da ƙofar gidanka. Wallahi da kunne na ji wannan. Za su zo su ba da ƙofar gidanka, su ba da ƙofar gidanka, wato ka yaga musu su yi gaba ko dan ka samu abin duniya. Saboda haka ku shiga ƙungiya asiri kenan, kama abin da yake faɗa kenan. A nan Najeriya a dinga yin irin wannan abin takaici, abin mamaki. Kwanan nan aka ce an kama saniya 2,000 ta sata daga gurin barayi a nan Najeriya. Saniya sama da 2,000 ta wasu an ƙwace musu. Shi ya ƙwace dukiyar wani 2,000 ya tara, shi kuma wancan ko ƙwaya ɗaya ba shi da ita, ya zauna ya rasa da zai yi. Shi ma ya shiga ƙungiyar 'yan fashi da makami ko 'yan kidnappers masu kama mutane. Ku lura da irin musibar da ake ciki. Wannan kuna ganin kama abu ne da zai ƙyale ku. Ku dawo zuwa ga sunnar Manzon Allah, ku dawo zuwa ga littafin Allah, sannan ku zauna lafiya. Amma in ba wannan ba za ku zauna lafiya ba. A yi riko dukiyar wani kar wani ya ci, wani kar ya saci dukiyar wani, wani kar ya nemi matar wani, kar ka rena wani wanda yake shugabanci ba matsayinsa. Kar ka zo ka ce sai abin da gwamnati take yi sai ka yi. Ina da yan agaji, idan na fita na ce yan agaji ku zo, yau zan yi tattaki, zan bi wannan Kano Road ɗin nan gaba ɗaya da yan agaji a nan garin Kaduna za a samu yan agaji da yan hizba kamar 2,000. In na ce gobe ku fito za mu yi tattaki, ba za su fito ba? In na fito na tsaya kan titi, na yi daidai? Ban hana gwamnati aikinta ba, ban hana ta talakawa ta yawa ba. To idan wannan dukkan su gaba ɗaya sai an daina, sai an dawo an yi riko da sunnar Annabi. Ba daidai ba ne. Mu a shari'ar Musulunci dole ne a yi wa wanda yake shugabanci biyayya. Shugaban ƙasa shi yake da soja, shugaban ƙasa shi yake da ɗan sanda, shugaban ƙasa shi yake da custom, shugaban ƙasa shi yake da warders, shugaban ƙasa shi yake da civil defense, shugaban ƙasa shi yake da immigration, shugaban ƙasa shi yake da Peace Corps. Waɗannan duka su ɓangaren gwamnati ne, su ne kuma kowa akwai dokar da aka bashi, akwai matsayin da aka bashi, aka ce ga da zai yi. Kai kwa talaka sai dai ka yi ɗan agaji ko ɗan hizba iri na. In mun zo gurin wa'azi ku tsaya nan, ga inda za ku aje mota. Amma kuma muna lura kar ka zo ka ce sai ka tada hankali a gurin wa'azi, nan ne ba mu yadda. Mu kawai inda za mu tsaya kenan. Amma in mun zo mun ce za mu tsare hanya, to kamar mun shiga aikin gwamnati kenan. Shiga aikin gwamnati kuma saba sunna ne. Wajibinmu ne mu dawo mu tsaya kan sunna. Wajibin mu dawo mu tsaya kan sunna. Mu yi abin da gwamnati ta ce a matsayin mu na talakawa. Kuma babu yadda za a yi a zauna sai an samu shugabanci a ko'ina a zauna lafiya. Amma in ya zama kowa shugaba ne, wallahi ba ran da za a zauna lafiya. Wannan shine gaskiya. Saboda haka ina fatan Allah mana dace. Manzo Allah ya ce ba za a bauta shaidan a Jaziratul Arab ba, amma za a yi masa biyayya a sabanin wannan daga abubuwan da kuke renawa. Fa manzo Allah ce fazaru, to ku tsare, ku ji tsoro. Inni qad taraktu fikum ma in itasamtum bihi falan tadillu. Na bar muku abin da in kun yi riko da shi ba za ku bata ba abadan, kitaballahi wa sunnati rasulihi, littafin Allah da sunnar Manzon Allah, ku yi riko da su. In kun yi riko da su ba bata. Rawahu al-Hakim wa hatajja al-Bukhari bi riwayat al-hadith. Imam al-Bukhari yayi hujja da wannan hadisin, wa huwa Ikrima, ko rawin hadisin shine Malam Ikrima. Imam al-Bukhari yayi hujja da shi. Wa kama hatajja Muslim bi Abi Uwais.
Imam Muslim kuma ya yi hujja da Abi Uwais ma cikin ruwatul hadis, wal huwa asalin fi sahihai. Wato wannan hadisi yana da asali a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma qala: al-iqtisad fi sunnah ahsan min al-ijtihad fi al-bid'ah. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce tattali da tsururi wato wajen bin sunnar Manzon Allah, duk abin da aka ce sunna ta ce ka yi kana tattalinsa, to ya fi a ce kana ƙoƙari wajen aikata bid'a. Tattali, gajeren wando ka rage shi gwargwadon yadda sunna ta ce, kar wando ya wuce idon sawu. In ya wuce idon sawu bid'a ce. Namiji kar ya aske gemu ya zama kawun mace, da shi da mace ba bambanci. Sunna ce, ba wai an ce kafirci ba ne, amma aske gemu ba kafirci ba ne, amma laifi ne. Ina fata an gane. Kar fuskar ka ta zama irin fuskar mace. Ka yi riko da sunna, sai ka yi ta addu'a ka ga ba ta karɓuwa. Me yasa? Kana barin 'yan sunnoni ƙanana, dan wando har ƙasa, a gemu kwalkwal, yaushe kuma zai zama kai kuma duk abin da ka roƙa ka samu? Ɗaya daga cikin sharaɗi wato na karɓar addu'a, bawan Allah ya zama mutumin kirki mai riko da sunna, duk abin da aka ce a shari'ance ya yi. Sannan in zai yi addu'ar ya fara da godiya ga Allah ko Fatiha da salatin Annabi, sannan ya gaya Allah bukatunsa, sannan ya rufe da wannan. Amma so dubu za ka yi addu'a, addu'a ba ta karɓa don ba ka kauce wa sunna. Kuna gani da yawa wasu na ɗaukan malamai a je a yi musu addu'a, sai je su yi ta addu'ar a banza. Me yasa? Ba addu'a ce a banza ba, masu addu'a ne ba su riƙe sharuɗanta ba, ko ba san sharuɗan addu'ar ba. Saboda haka in an san sharuɗan addu'ar, an yi ta yadda Annabi ya ce, Allah zai karɓa. Bai yiwuwa bawa ya zauna ya yi alwala, ya zauna roƙi Ubangiji, ya tashi, ɗayan uku sai ta faru: ko an sa masa nan take, ko nan gaba, ko ranar lahira a bashi lada. Amma ya tashi ba a karɓa ba, wallahi bai yiwuwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, amma sai an yadda Allah ya ce, a yi yadda shari'a ta ce. Wani ma ba a nan kawai yake zubar da sunnar ba, wani a wajen cinikinsa ma yake zubar da sunna ɗin. Zai sai kaya 10,000, in ka zo maka rantsuwa ce 15,000 ya saya, ko ce 12 ya sayo, ko ce 13 ya sayo, ko 11, kai ko 10 da naira 1 ya ƙara, ya saba sunnar Annabi. In ka ce 10,000 na sayo, ba zan sayar ba sai 15, wa zai tilasta ka? Saboda haka dole sai ka sayar da kayanka, amma ka ƙara ka ce ni ma ga da ya sayo, ka saba sunna. Haka nan cin riba mahaukaciya, kowa ya faɗi ya mutu ma kai ba abin da ya dame ka, shi ma saba sunna ne. Wato ana sai da kaya 10,000 10,000, ka zo kai ba za ka sai da naka ba sai 15 5, shi ma wannan saba sunna ne. Ba wai ya kai ga kafirci ba, amma yana rage wa mutum daraja, yana rage wa kasuwanci albarka, yana rage samun ma gaba ɗaya, samun karan kansa tsada tana hanawa. Na yi ta ba da misali a garin Jos, akwai wani mai sai da tumatir, yana na unguwar Rogo. Wato ma sai da tumatir a gurin sun fi 20, amma shi sai Allah ya masa sauƙi, in yaro ƙarami ya zo sai ya bashi, yaro ya ce a ƙara, malam wane ne ko malam Adamu ne, sai ya ƙara, a kyauta sai ya ƙara. To in ya zo sai da tumatir, ko in aka zo a wato gari ya waye, nasa inda yake sayarwa layi ne mutum ya fi 200. Sauran masu sai da tumatir ko ba ko mutum ɗaya. Yaro zo in sayar maka, ce a gurin malam da maka tura ni, saboda sauƙi. Eh, ku lura ba tun daga gidan duniya fa. Sai wannan mai tsada sai ya sai da kwando ɗaya, malam Adamu ya sai da kwando 20. To ko a kowane kwando naira 50 50 yake ci, ya sai da 20, ba ya samu 1000 ba? Kai kuma a kwando ɗaya ce ka samu naira 500 mai tsada, ya dai fi ka. Ka lura da yadda abin yake. Saboda haka 'yan kasuwa kuma nan dole sunna ta hau kanku, ma'aurata kuma sunna ta hau kanku, a yi wa 'ya'ya tarbiyya, a nuna musu Allah, a nuna musu manzan Allah, a nuna musu sunnar manzan Allah. Malamai, sunna ta hau kanmu, wato a nuna mana Allah, a nuna mana sunnar manzan Allah, mu tsaya a kanta, mu karantar da mutane sunna, mu karantar da mutane irin waɗancan da suke cewa in ka samu kuɗi malamai za su zo ƙofar gidanka su faɗi. Wato mu nuna musu mun fi ƙarfin nan, mu nuna musu mun fi ƙarfin nan, mu ma mutane ne. Ku je ku yi aiki, ku karantar da mutane, ku yi noma, ku yi kiwo, ku yi kasuwanci. Wa zai hana ku? Ko dan kana malami an ce kar ka yi kasuwanci?
Saboda haka, amma kana malami ka bari baki dajaja, kafa da a farfashe, ha zuwa in Alhaji ya ce, "Ai wallahi yau rana ta yamma ta fito," ka ce, "Ƙwarai ku Alhaji, ai ni har na ga haskenta." Wai ya ga hasken rana da ta fito ta yamma, saboda karewa Alhaji musu ya hana shi kuɗi. Ku lura shegantaka. Wato kar ku yi irin wannan. Ya ce, "Ai yau rana daga yamma." A Alhaji, ba gaskiya ba ne, ai rana ba ta fitowa daga yamma, in ta fito daga yamma duniya ta tashi. Allah ya riga ya faɗi wannan. Malam, ni za ka musu? Eh, ƙwarai kuwa. To shi kenan, je ka, an maka musu. To sai mi? Ka hana ni kuɗin cefa ne, ina da shi aljihu, sai yaya? Ku lura da waɗannan abubuwa. Amma malami ka zauna ba aikin yi sai abun nan, sai maula, wannan gaskiya kuskure ne. Ba malami kawai ba, har da 'yan siyasar zamani waɗanda wai siyasar ta maula ce, duk kuma ku daina, kowa je ya aiki. Na yi murna da wannan zamanin. Ranar muke lissafin yara 'yan makaranta waɗanda suka gama PhD, PhD, muka lissafa kusan 100 a Najeriya waɗanda suka karanta ɓangaren da muke kula da shi na harkokin ilimin addini. 100 muka samu. University kaza akwai 10, university kaza akwai 20, university kaza akwai 25 ma, guri kaza kuma akwai 15, guri kaza akwai 7, guri kaza akwai 5. Muka samu wajen 100 gaba ɗayansu duk suna da aiki, ba mai ƙasa da albashin 250,000. Yaushe wannan zai zo ya tsaya yana maka roƙo ka bashi ko kar ka bashi? Saboda kaga muna gaya muku duniyar ta canza yanzu, luzumu sunna ne yanzu. Ina fatan kun gane. Tsammanin da kuke yi malamai za su narke ba za su faɗi gaskiya ba, yanzu lokaci ya wuce, lokaci ya wuce. In ma malaman da suna da wannan, to su tashi su daina. Waɗanda suke na da a ƙarasa da su, ku dinga ba su, karku hana su. Na akwai saura, akwai saura. Dan abin nan har malaman ma su malam ɗin ma zuwa ake wani lokacin ana ɗan ina zuwan ai kwana biyu ne malam ba mu gaisa wani, ce bari in zuwan gaishe ka, da ya ga masa ya tafi. Da haka za a rabu, da haka za a rabu. Ina fata an gane. Amma a yi riko da sunna sai a zauna lafiya. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce ku yi tsuwurwuri da tattali wajen sunnar annabi ya fi ku kirkiro bidoyi. Ha, wato wannan magana ingantacciya ce, wato bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Wa ana Abi Ayyub al-Ansari qal kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa huwa mar'ubun fa qal ati'uni ma kuntu baina azharikum. Wato wata rana Abu Ayyub al-Ansari ya ce manzo Allah ya fito a firgice, hankali a tashe. Yana fitowa annabi ya ce to ku yi mun biyayya matuƙar dai ina nan a gaba gare ku. Wa alaina bi kitabillahi, kuma wajibi mu yi riko da littafin Allah. Wa ahillu halala, ku halatta halal ɗin alƙur'ani. Wa harrimu harama, ku haramta abin da yake haram da cikinsa. Saboda haka in kun yi haka sai ku zauna lafiya. Amma kullum a ce ga littafin Allah, kullum a ce ga sunnar Manzon Allah, kai kana tunanin wani abu daban, ka yi kuskure, ka kauce hanyar. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal inna hadha alquran shafi'un mushaffa man ittaba'ahu qadahu ila aljanna wa man tarakahu aw a'rada anhu aw kalimatan nahwa zujja fi qafahu ila an-nar. Wannan alqur'ani mai ceto ne wanda za a ba shi ceto ranar tashin kiyama. Wanda ya bi shi zai ja shi tiryan tiryan har zuwa gidan aljanna. Wanda ko ya kau da kai ya bar shi, shi wannan alqur'ani ko wata kalma wadda ba wannan ba, malamin ya shakku mai ruwa ya ce wanda ya bar alqur'ani ko ya kau da kai, bai san wace kalma ce guda ɗaya wato ta fito a ciki ba, ya bar alqur'anin ko ya kau da kai ko wata kalmar mai kama da wannan, ya ce zujja fi qafahu, za a ingiza shi ta kiyasa ilan nar zuwa ga wuta, wanda ya kau da kai daga alqur'ani. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawm alqiyamati qala rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Qal wannan hadisi rawahu al-Bazzar wa huwa sahihun. Wa an Ibn Abbas wa an Abis ibn Rabi'a qal ra'aytu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yuqabbilu al-hajara, yani al-aswad. Wato Abis ibn Rabi'a ya ce na ga Umar dan Khattab yana sumbatar al-hajar al-aswad, wa yaqulu, yana ce inni la a'lamu annaka hajar, wallahi na san dutse ne kai, la tadur wa la tanfa, baka cutarwa baka amfanarwa, walaula anni ra'aytu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltu. In ba dan na ga manzon Allah na sumbantar ka ba, ba ruwana da kai, ba zan sumbance ka ba. Kenan a nan da abin da ake nufi da aiki da sunna, ba wai sai kana ganin ko kai ka san fa'idar hakika ba. A'a, kai kawai tunda an ce ayi, an ce a rage wando, menene hikimar rage wando? Rage. An ce a tsaye da gemu, meye hikimar tsaye da gemu? In tsaida. A karanta Alkurani, menene hikimar karanta Alkurani? In karanta. An ce in saurari karatu in ana yi a masallaci, in yi. Idan an zo an yi sallah asuba, maimakon in gudu da sauri in je in saurari BBC, in zauna in yi ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan na karanta Alqur'ani har rana ta fito ina masallaci, ranar Juma'a in tashi in yi sallah raka'a biyu, sannan in tafi gida. Wallahi ya hu maka duniya da abin da za a baka da duniya gaba ɗaya. Bayan sallah asuba, riko ne da sunna. Amma wani gudu yake daga an yi sallah, bare je ya ji ɗaka da waje, ko bare je ya ji tsaka mai wuya. So jalla ku lura jama'a, ina sunna, ina sunna? Shi yasa abubuwa da suke lalacewa. Yanzu ma da aka samu sauƙi, ƙyale ta an kare ɗaka da wajen. In an tashi, samu babban rediyon ka ko abin nan naka ko intanet ka shiga, za ka dawo da abin da aka yi na ɗaka da wajen ka ji wajen ƙarfe 11 rana. Wancan zaman da za ka yi a masallaci bayan sallah asuba, ka yi ta waɗannan addu'o'in, in rana ta fito ka yi sallah raka'a biyu ka fita, ladan umara za a baka a watan azumi. Ladan umara a watan azumi daidai yake da aikin hajin da ba ta da laifi daga farko har ƙarshe. Aikin hajin da ba ta da laifi daga farko har ƙarshe, sakamakon ta ina? Kullum kana shiga aljanna, kullum kana aikin da za ka shiga aljanna. Bai hu duniya da abin da ke cikin ta ba. Al-iqtisadu fi sunna khairun min al-ijtihad fil bid'a. Ayi iqtisadi, tattali a cikin sunnar Annabi, ya fi ayi shishigi wajen kirkiro bidiyoyi. Allah tsare mu. Ayi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayi kiyaye yaranka ƙanana, jaraba ka gani. Yaranka kullum baya fahimtar karatu, musamman karatun addini. A samu malami, in an yi sallah asuba ka ɗauki nauyin malamin ya zauna kullum ya koya masa aya ɗaya, aya ɗaya kana ƙara, kuma komi gajartarta. Yaron in ya iya, in an zo da yamma a tambaye, in ya iya gobe a ƙara wata. Wallahi ƙasaman billahi, inda aka samu wata 3 ɗanka da daƙiƙancinsa, za ga Allah ya fara buɗe ƙwaƙwalwarsa yana fahimtar karatu. Amma aikin ka zuwa jin labarai, to ƴaƴanka sau nawa suka fahimci karatu? Kai kuma me ka samu da jin labarai? Ni har yau ban ga mutumin da ya fi kowa arziki saboda ɗan karen jin labaransa ba. Ban gani ba, ko ban san nan Kaduna babban gari ne, za a samu kila. وعن عروة بن عبد الله بن قشير قال: حدثنا معاوية بن قرة عن أبيه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من مزينة فبايعناه وإنه لمطلق الإزار، فأدخلت يدي في جيب قميصه فمسست الخاتم. قال عروة: فما رأيت معاوية ولا ابنه قط في شتاء ولا صيف إلا مطلق أي الإزار. Wato wannan hadisi yana nuna mana yadda magabata suke bin sunnar Annabi. Su duk abin da aka samu Annabi yayi za su yi. Wato Urwa, Allah ya kara masa yadda, ya karbo wannan hadisin daga Muawiya ibn Qurra, wanda ya karbo daga babansa, ya ce wata rana mun zo wajen manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare, cikin jama'a na Banu Muzaina, muka yi masa mubaya'a. Muka samu manzon Allah ya sake zaninsa, ya kwance zaninsa, bai ma'ana irin da yadda mutum in yana zaune ba sai ya ɗaure jikinsa wato da zani ba, ya sake shi yadda zai ji daɗin zama. Yana shiga haka, ya ce sai na sanya hannuna a bayan manzon Allah, na ji irin zoban nan ko hatimi na annabta da Allah yawa annaba a bayansa. Ƙala Urwa ya ce bayan mun fito daga nan ban taɓa ganin Mu'awiya ko ɗansa Wata rana in dai a zaune ne ya ɗaura zani ba, sai ya kwance zanin. Yadda muka samu manzan Allah zani a kwancen nan, to shi ma haka yake kwance nasa dan koyi da Annabi. To kai ne ba za ka yi koyi da Annabi ba? Sallar ka sai yadda ka ga dama, kana sallah kana waige. Haka fa sallar 'yan Najeriya take. Ga shi Malam Muhammad, duk da abin da kuka ji ya faɗa na cewa kaza kaza sau ni malaminsa ne, amma kuma ya riga ni zuwa jami'a. Malam Muhammad ya riga ni zuwa jami'a Islamiyya. Lokacin muna jami'a Islamiyya, wani Balarabe ya same ni yake ce min, "Malam, wai 'yan Najeriya su ba sa tashi waige sai sun fara sallah ne?" Sai ya wai ga dama, sai ya wai ga hagu. Kuma da ke lokacin ana aikin masallacin Annabi, ya daga kai yana kallon kayan ƙaƙawa. Wani ma da ya ga abin nan a sumayan nan tana tafiya, sai ya kama 'yan uwansa ya riƙe. Wato bayan an idar da sallah, ina kusa da su, sai ya ce, "Ai abin nan, muna cikin sallan nan mala'iku sun zo." Nake ce masa, "Ya aka yi?" Ya ce, "Ba ga lokacin da ka zo suna so su girgide wannan gefen masallaci." A shahid, wato abin da muke nema, wato in ka zo sallar ka nutsu. Ina fata an gane ko? Wato shi a gurinsa tunda asumaya tana motsi, bai san aiki ne na kwamfuta ba, abu ne ya fi girman masallacin nan yana motsi. Abin nan mutumin ƙauye bai taba gani ba, sai ɗauka mala'iku ne ai. Ina fatan ka gane ko? Ya ce shi ya ɗauka mala'iku ne suka zo za su girgide masallacin su kama masallacin da ake ci. A to tunda ana nesa da Allah an zo kusa, ba sai ya kakkame ba. Ce, "A'a, ai kwamfuta ce." Ce, "Me kwamfuta?" To an yi kwamfutar ma bai gane ba, aka ce wani abu ne da yake motsi. Allah sawaka. A shahid, riko da sunnar Manzon Allah, a yi kiwo da ita, a yi riko da ita. In an yi wannan sai a samu nasara, sai a samu kwanciyar hankali, Allah ya saukar da arziki. Ayoyi da yawa: faqul tastaghfiru rabbakum yursilis samaa alaikum wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Wa laqad sabaqat kalimatuna innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Wato ayoyi da yawa ga sunan wanda Allah zai yi taimako in an yi riko da sunnar Manzon Allah, an yi riko da littafin Allah. Wannan fa ba ga maza kawai ba, ga mata. Ka zauna da matarka, ka yi mata yadda manzon Allah ya ce, ka sake mata fuska, kai kaɗai take gani, ka ba ta abincin da yake iya ƙarfinka wanda zai mata daɗi, ka saya mata tufafi iya abin da zaka iya, gwargwadon yadda zaka iya, ita kuma ta karɓa da godiyar Allah. Wannan shine sunna. Bayan zaka fita gida, wato zaka fita gida kana tunanin me zai ka je ka ci a waje, amma matarka a gida kuma babu abin da ya dame ka. In ta matsa ma, bari ka balar da ita ka auri wata. Wannan ba sunna ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da mata da haƙuri, ya zauna da su, ya ce: "Istausu bin nisa'i khaira, fa innahunna khuliqna min adh-dhil'i, fa inna adh-dhil'a akbaruhu awajahu, fa idza dhahabta tuqimuhu kasartahu." Wato wasici ku zauna da mata da alheri. So an halicce su da kashin haƙarƙari. Kashin haƙarƙari babban shi ya fi karkacewa. In ka ce sai ka miƙa da shi, sai ya karya. Ina fata an gane. A zauna lafiya. In ta yi ma ba daidai ba, kau da kai, tun kana cikin fushin har abin zai wuce. Amma in ta yi maka, ka ce sai ka mai mata magana ko ka shirya mata, sai ta gaya maka 10 fiye da wanda ya gaya maka wanda ya bata ma rai. In dai mata ne, tana magana da ka ji zafi, rabu da ita. To sai a zauna lafiya. Ka yi sunnar Manzon Allah. Dan manzon Allah da suka bata masa rai, masallaci ya koma, ya ce sai ya yi wata guda zai fito. Sai da ya kwana 29 ya fito. Da wannan ta kalli wannan, sai kyalkyale dariya, ya kalle su, ga wanda ya ce zai shiga masallaci sai ya wata guda ya fito yau. Ya ce, "Na san ku yan uwan Annabi, su so kuke ku bata mun rai wai in koma. To naki ba zan koma ba. Ai yau kwana na 29, kwana 29 ai wata guda ne." To kai ma haka za ka zauna da su. Su in za ka ji daɗi da mata, ka ji daɗin zama da su akan ka yi haƙuri da su. Duk wanda ka je na ca tsakaninsa da matarsa, wato babu tashin hankali, babu rigima, to ɗayan biyu: shi na kirki ko ita ta kirki, ko duka. Amma bai yiwuwa a ce babu abin tashin hankali sai wani abu ya faru. To abu sunna ta nan gefen Annabi, saboda ma a zauna lafiya da mata, Dan ya nuna matan wato Habasha suna wasa a cikin masallaci, sai ya zo ya tsaya, Aisha ta rata yau ta makalo a kansa tana kallo. In ta gaje cikin gaji, ta ce ta gaji, ce to sauka. In ba ta gaji ce to zo ki hau kuma. Yanzu in kai ne sai a ce mijin hajiya ko? To in ka ce mijin hajiya sai mijin waye da? Dama ya mijin hajiya ne. A gani, saboda haka haka ake yi a zauna. Wata rana annabi ya ce a yi sukuwa, a yi tsere a cikin gida, in an taka ya tserewa Aisha ko ta tsere masa. To akwai ranar da ya tsere mata sai tana kuka, sai ya ce a tseren ne ba a yi daidai ba, lokacin ta fara kiba, a zo a sake. Da aka zo aka sake, sai manzo Allah ya riƙe kafarsa, sai ta tsere masa, ta tsere masa, yake ta yi tana ta dariya. To da aka yi kenan za a kara ce ya isa, dama abin da yake buƙata ya samu, wato dariyar da ya hankali ya kwanta. To haka sunna ce, ku zauna da mata da irin wannan. Ina fatan kun gane, da haka muke da mun zauna lafiya, arzikin mu da ya karu. Wani yana nan bai san ta ina dalilin wato damulewar harkokinsa ba, dalilin kenan bai zauna lafiya da 'ya'yansa ba. Wani daga ya shigo 'ya'yansa kullum Allah tsine musu albarka, matansa kullum ba su da kirki. Haka kenan ita ma matar wannan miji akwai mijin banza baya kaza, shi kenan da ke da shi ba mai faɗin alheri akan dan wasu. Wani lokacin kuma an ka faɗa sai ka dace da faɗar mala'iku su rubuta rashin kirkin ko kirkin. Allah tsare. Wa an Mujahid qal kunna ma Ibn Umar rahimahullah fi safarin famarra bi makanin fahada anhu fasu'il lima fa'alta dhalika qal ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ala hadha fa fa'alt. Abdullahi wato Mujahid Allah ya kara masa yadda ya ce wata rana muna tare da Abdullahi dan Umar a cikin wata tafiya, mun zo wani guri sai muka kawai yana karciya yana sunkuyawa, ba komai a gurin, mun ga yana ta sunkuyo. Ce Abdullahi, yaya kuma shugaban jama'a kana tafiya kana bokarewa kan hanya? Ya ce mun zo nan gurin wata rana da manzan Allah na ga ya sunkuya, shi yasa ni ma na sunkuya. A wancan lokacin na manzan Allah reshen bishiya ne akai annabi ya sunkuya, yanzu ko bishiyar babu an sare ta, amma shi tun da ya ga annabi ya sunkuya a gurin shi ma sunkuyawa zai. Rawahu Ahmad wal Bazzar. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu annahu kana yati shajaratan bayna Makkah wal Madina fayuqabbilu fayuqilu tahtaha wa yukhbiru anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu zalika. Abdullahi dan Umar ba wannan kawai ne al'adarsa ba, akwai wata bishiya tsakanin Makka da Madina, in ana tahowa aikin haji ko manzo Allah yana tafiya yakan yi bacci na gajiya ko baccin rana a ƙarƙashin ta. Shi an sare bishiyar ma, amma an zo gurin da rana kata sai ya tsaya a daidai gurin sai ya kwanta ya yi kailula din. Masu raya sunnar manzon Allah. Saboda kai ma haka zaka yi sai ka zauna lafiya, ni ma sai in zauna lafiya. Imam al-Bazzar ya rawaito wannan. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, aw Anas ibn Sirin qala kuntu ma Ibn Umar radiyallahu anhu bi Arfat falamma kana hina raha رحت معه حتى الإمام فصلى حتى جاء الإمام فصلى معه. Wato muna tare da Abdullahi dan Umar mun je Arfa har liman ya zo ya yi hutuba, wato ya yi hutuba muka saurara bayan ya yi sallah, wato ya haɗa zahar da la'asar sun mawaƙafa wa ma ana wa asabi, ni ma da abokaina mun zauna tare da su a wannan gurin hatta a fadal imam, har liman ya juya bayan rana ta fada, mu ma muka tafi ma hu hatta haina ilal madiqi dun al ma'zamain, muka zo tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu. Fa anaka wa anakhna, sai ya durƙusar da taguwarsa, mu muka durƙusar. Wa nahnu nahsibu annahu yuridu an yusalliya, muna so muna tsammanin sallah zai yi. Fa qala gulamuhu, sai yaron sai ce wanda yake riƙe da raƙuminsa, ba fa sallah zai yi ba, a nan gurin manzon Allah ya taba tsayawa ya taba ruwa, shi ma ko yana jin taba ruwan ko bai jin taba ruwan, tunda ya ga manzon Allah ya tsaya nan to shi ma a nan zai tsaya sai ya taba ruwan. Saboda haka wannan ita ce sunna, duk abin da aka ce maka manzon Allah ya kai irin wannan. Yanzu mun samu ci gaba, malamai na karantarwa gurare daban-daban, sallu kamar ra'aytumuni usalli. Yanzu in na zo ina sallah na sake hannu, ina ganin yawancin malamai ba haka suke koyar da mu ba. Ba ce laifi ba ne, amma in riƙe hannuna tunda mafi yawa haka ake yi sai in ga yafi mun. Barantana hadisai ingantattu waɗanda suke magana akan wannan daga manzon Allah, hadisi ɗaiɗai daga annabi ingantacce mutawatiri, hadisi 17 akan wad'ul yumna alal yusra, amma hadisi guda ɗaya akan sakin hannu ingantacce babu, hadisi ɗaya ingantacce babu.
Sai wani hadisi da na gani guda biyu, na san za a samu a nan library in an duba Tabarani, irin wanda da aka kai mana Albayan, mujalladi na 1, shafi na 125 ko da huɗu, akwai shi, hadisi ne maudu'i. Sai kuma cikin Nailul Autar, a cikin mujalladi na 1, juzu'i na 2, shafi na 200, inda ya ce wa rawa Ibn al-Munzir an Ibn al-Husayn wal Hasan al-Basri annahu sallallahu alaihi wasallam yursiluhuma wa la yadau al-yumna ala al-yusra, fa inna rawi al-hadith bi nafsihi qala inna hadha al-hadith hadithun mursal. Shi rawin hadisin ma ce hadisi ne mursal. Kun san irsal al-hadith dai, tabi'i bai zauna da annabi ba ya ce annabi ya ce. Ba hadisi ɗaya ingantacce wanda yake magana kan sadalu, amma malamai sun ce in kai sadalu kai sallah, sallah ka tayi. To akwai abin faɗa nan gurin? To amma kuma in na san wanda ya fi, ga inda zan samu 100,000, ga inda zan samu 5,000, ina zan je? A'a. To shikenan, sai in yi wa ulimna alal yusra. Amma akwai waɗanda su a gurinsu sakin hannu ya fi, wato a gurinsu in kai kabul ma kafirci ne, kamar yan Shi'a. Ku duba cikin Tahrirul Wasila na Sheikh Khomeini. Khomeini wannan, na wannan Khomeini na Iran wanda ya mutu shekaru 10 da suka wuce. Khomeini, Imam Khomeini, a ciki ya ce wanda ya yi kabalu kafiri ne. Ya ce wanda ya yi kabalu kafiri ne, al-mukaffir yake cewa. Ina fata an gane mukaffir. Imam Khomeini shine wanda yake ganin da rana mutum cikin azumi zai iya wasa da matarsa. A cikin Tahrirul Wasila, wannan littafin, shafi na 372, ya ce mutum zai iya wasa da matarsa, zai iya ma ɗaukan zakarinsa yana gogawa a jikin cinyar matarsa, inda zakarin zai ƙwace ya fada cikin farjinta, ya ce ba komai. Wannan aƙidar ita ce aka kawo mana Najeriya, wato ake so wai mu riko da ita dole. In mun yi magana a ce mun zagi mutane ko a ce mun kyamace su. Ba mu kyamace ku ba. Wannan aƙidar da take zagin waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه بما كانوا يكذبون. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون من سخر الله منهم. Wanda in kai musu izgili Allah ya maka. Waɗannan mutum ya zage su ya zauna lafiya. Waɗanda suke zagin matan manzan Allah, Imam Ahmad ya ce wanda ya ga manzan Allah a rana ɗaya ya mutu da imani a wannan ranar, kawai rana ɗaya ya ga manzan Allah kuma ya mutu, ya fi mutanen da suka rayu a shekara 100,000 da ibadar da aka yi a shekara 100,000. Rana ɗaya ya ga annabi bisa imani da imaninsa kuma ya koma ga Allah, ya fi mutanen da suka rayu ba su ga manzan Allah ba na shekara 100,000, in ji Imam Ahmad. Waɗannan mutanen wanda kuma suka to wadda ta auri manzan Allah ta kwanta da shi akan gado ɗaya da imani har ta koma ga Allah tana tare da manzan Allah, ita kuma fifikon shekara nawa ta yi wa mutane a duniya? Mutum ya zage ta ya zauna lafiya. Yan uwana, minti 5 ya rage. Karatuttukan mu na Luzumu Sunna suna da yawa, kuma na sani dama abin da aka ce da ni in yi magana nan gurin, kamar an ce da ni kacokam in yi magana akan addinin Musulunci ne daga farkonsa har ƙarshensa. Amma bari in gaya muku a nan, wato akwai wata zahira da take yawo waɗanda suke ta ayan kai riko da Alkurani ma ya isa. Na ji a nan garin an ci da wani masallaci, wato na 'yan wai ƙur'aniyun. To dukansu gabaki ɗaya in kana neman taɓaɓɓu, to in ka same su ka gama. Dan hadisin Miqdam bin Ma'di Karib radiyallahu anhu ya isa mana, ce yushiku rajulun ala arikatihi yaqulu ma wajadtumuhu fi kitabillahi min halalin fa ahilluhu Wa ma wajadtumuhu min haramin faharrimuhu, ala inna ma harrama Rasulullah mislu ma harrama Allah, ala la yahillu al himar al ahli wala dhi mikhlabin min at-tari wala dhi nabin min as-sibai, ila akhir al hadith. Wannan hadisin Imam Shafi ya ce shine umda da yake nuna wato karantarwar manzon Allah, wato sallallahu alaihi wasallam, la yastaghni anha ahad. Kamar inda Allah ya ce anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Ba wanda zai wadatu wato wajen karantarwar manzon Allah da sunnar Manzon Allah, sannan addinin sa yayi kyau. Idan ya ce mana wato ana yin kaciya, ga inda ake yankewa, ya ce daga wazifta la Ibrahima rabbuhu bi kalimatin ba ta mauni, ya gaya masa a ina ka sami inda ake yankewa, daga hadisin manzon Allah ne. In muka ganka da kaciya, ka yi hadisi. In ka ce ba ka san hadisi, ƙarya kake. In ka je aikin haji, ka ce ka je aikin haji, ya ake aikin haji? In ka gaya mana yadda yake a rubuce, ka yi aiki da hadisi. In kai sallah ta azahar, sallah raka'a huɗu, wato ka yi aiki da hadisi. In ka yi magariba raka'a uku, ka yi aiki da hadisi. In ka yi isha'i raka'a huɗu, ka yi aiki da hadisi. In ka yi sallah asuba raka'a biyu, ka yi aiki da hadisi. Ko da yake na ga wani a airport a garin Jidda, wallahi malam, da ya tashi sallah babu ruku'u ba su zai tsaya yi ta karatu. In yayi ta karatu kawai, in ya faɗi sai ya rikice, sai ya kai goshi ƙasa, kuma sai ya raka 100 a lokaci guda ɗaya. Wannan na gani. To irin waɗannan, wannan ka tambaye sallah ce ko wasan yara ne, shi karan kansa dai bai iya ce maka sallar da Allah ya ce a yi ce. Dan Allah wato bai ɗora mutane siya babu tsari ba, kuma sai da ya aiko manzo. Saboda haka a shahid a nan gurin, abin da nake so, waɗannan dalilan sun isa su yi mana izina da dalili mu yi riko da sunnar manzo Allah. Ku yi haƙuri, na cika ku da shatale-tale mai yawan gaske a cikin darussan namu. A yi mun haƙuri, wato lokacin namu ya zama wani lokaci ne da yake dunkule kunshe. Ɗazu nake gaya Malam Muhammad, an yi baƙi kala-kala wajen guda uku, kowanne ya zo ana kira na in je in zauna da su, in yi rakiya gurare daban-daban saboda ayyuka da suka shafi wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na godiya da wannan dama da aka bani. Ban gama darasin ba, amma wannan gurin ai gidana ne, wannan masallacin ai masallaci na ne, wannan jama'ar ai jama'a ta ce, kuma lokacin in Allah ya ga dama nan gaba namu ne. Muna fatan Allah ya ba mu, kuma ya ba mu ikon zuwa lokaci da za mu yi abin da za mu iya mu faɗa abin da za mu iya faɗi gwargwado. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kamar yadda yan uwa suka sani, yau ne Allah Ubangiji, a jiya da dare Allah Ubangiji ya yi wa Sheikh Rabi'u Daura rasuwa. To malam gaskiya ya daɗe a wajen sosai, kuma ya yi ta zuwa wurare, an yi ta zuwa su ake yi wa ta'aziyya. Shi ne ya samu dai ya squeezing time haka ya zo. To wannan abun har yanzu dai ana ta bugo masa waya daga ko'ina, kuma jama'a suna so su gan shi su masa ta'aziyya ɗin. Da fata Allah Ubangiji ya gafarta wa malam, ya ji kanshi, ya kyautata makwancinsa. Shi kuma malam da ya zo ɗin, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ya gama da lafiya, ya masa albarka, ya yi wa iyalansa albarka, ya ji kan iyaye da kakanni gaba ɗaya. Karamakallah, akwai tambaya kaman guda uku haka. Yake malam ya yi maganan muhimmancin gemu da kuma sunna ce barin shi, to kaman ma'aikatan kaki fa, akramakallah? Ji tambayan mai tambaya, wato masu sa kaki, 'yan sojoji da 'yan sanda da makamantansu.
To alhamdulillah, wato soja ba wai sa kaki kaɗai ba ne ma aiki a gurinsu wanda yake fitowa fili saɓanin yadda ya kamata. Dan yanzu soja in ana sallah a nan gurin ko ɗan sanda, wani lokacin yana riƙe da yana sanye da takalmi, kuma ƙila mara takalmin zai yi sallah, ya halatta. Sannan share gemunsa, in ita ce dokar Najeriya, soja baya barin gemu, ɗan sanda baya barin gemu, kwastam baya barin gemu, immigration baya barin gemu, warders ba, duk dai mai aikin kaki baya barin gemu. Ita ce dokar Najeriya. Ba a yadda ba ku share gemu. Shigar ku ciki, sunanka Muhammad, Ismail, Ali, Ibrahim, Abubakar, Ciki gemunka a share, sunanka ne dai. Kuma abin da yake zuciyarka na Abubakar, kai ne dai Abubakar. Abin da ke zuciyarka na Ibrahim, kai ne dai Ibrahim. Abin da yake zuciyarka na Muhammad, kai ne dai Muhammad. Amma inda za a tsaye da gemun ya zamo an saba wa abin da Allah ya ce, to ina amfaninsa? Saboda haka share gemun, yi aikinka. In kai aikinka, ka yi abin da Allah ya ce. Wallahu ta'ala alam.
To alhamdulillahi, a ɗaya tambayar dai malam ya yi bayaninta. Wannan yana cewa, salamu alaikum malam, waya son manzon Allah sallallahu yake? Saboda waɗansu mutane suna gani waƙa da kiɗa shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me son manzon Allah na gaskiya bisa sunnan shi manzon sallallahu alaihi wasallam?
San manzon Allah yadda ya fito, yadda yake, yadda ya karantar. Wata rana Umar ibn al-Khattab an zo ana zaune tare da manzon Allah, ya kalli manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, wallahi wallahi uhibbuka akthar mimma uhibbu kulli shay illa nafsi. Ce ya manzon Allah, ina ƙaunarka, ina son ka fiye da yadda nake son kuma in dai ba kaina ba. Manzon Allah ya kalle ya ce, hatta lana ya Umar, baka zama wacce cikakken musulmi tukuna ya Umar. Can Umar ya nisa, ce ya Rasulallah, uhibbuka akthar mimma uhibbu nafsi, ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Sai annabi ce, al'ana ya Umar, yanzu ne ka zama musulmi cikakke ya Umar. Yadda ake son manzon Allah, ka so shi fiye da yadda kake son kanka, amma ba da waƙa ba. Son manzon Allah da waƙa ba mu taba gani ba, kuma mu taba ji ba. Mun taba gani amma bai inganta ba, wanda aka ce an tare annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, an tare shi ana waƙoƙi, tsala albadaru alaina min saniyatul wida'i ma da alillahi da'i wajaba shukru alaina da sauransu. To wannan maganar ba ta inganta ba. To muƙaddara ma ta inganta, daga ranar da aka yi wannan da annabi ya ƙauro Madina an sake? Ba sake ba. To tunda ba sake ba shikenan, to kara ƙara. Yau in an yi to an raya bid'a ce. Waƙoƙi da ake yi na nuna san manzan Allah kuskure ne. Wato ba wai waƙar a ce ana son manzan Allah ita ce kuskuren ba, a irin yadda ake yin ta. A zo a fita da maza da mata da yara, ana waƙa, ana ɗaga murya ko ana faɗo ana tashi, a ce san manzan Allah ne. Na gani a garin Jos, ba labari aka bani ba, na fito daga unguwa na ga yara suna tafiya suna cewa ku cure dan manzan Allah, ku dunkule dan manzan Allah, maza da mata wallahi. Sai namiji ya zo rungun mace ana ra ku raya dan manzan Allah, ku taka dan manzan Allah. To akwai inda ma na gani aka ce ku zube dan manzan Allah, duk suka faɗi gaba ɗaya, maza da mata, ku yi birgima dan manzan Allah, suka dinga birgima dan manzan Allah. To in wannan shine san manzan Allah, a lokacin manzan Allah an yi? In akwai wanda yake san manzan Allah a duniya, a duniya ba wanda ya kai Abubakar da Umar, ba wanda ya kai sahabban da suka zauna da shi, wanda duk abin da manzan Allah faɗa caraf suke su riƙe don su aikata. Wannan shine soyayya ga manzan Allah, amma ba rawa ba, ba kaɗa kaɗa ba. Irin wannan da ake yi wani abu ne da ya zo zamani, kuma zamani mai wahala. In ka ce kar a yi, wasu ce kai ba wahabiye ne, dan izala ne, saboda haka ba kwa san annabi, shi yasa kuka ce kar a yi. Da inda aka yi musu tarko kenan su da kalmar san annabi. Dama mai tarko bai zuwa ya kama kifi sai ya makala wani abu a jikin abin tarkon ko. To tarkon shine san annabi. In an ce mu san annabi ku yi rawa, sai su yi rawa, shine san annabi. Daga nan suka firgice, daga nan suka bar hanyar. Amma wajen san annabi ba ihu ake ba. Zikiri da Allah ya ce a yi, sun ce annabi ya ce a yi zikiri har a ce kai mahaukaci ne. Eh, annabi ya faɗa haka, amma ba irin wannan ake nufi ba. Dan ai hadisin ya magana, Qur'ani yakan kasase mana shi, sai mu ɗauki abin da Alqur'ani ya ce. Da Allah ce wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil gudu wal asali wa la takun min al-ghafilin. Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dhikrun laka, alqur'ani, wa liqaumika, dhikrun laka wa liqaumika, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu lam inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wato waɗannan ayoyi gaba ɗayansu dukan sanan yadda ake zikiri.
Ba tsalle ba, ba ihu ba, ba faɗuwa ba, ba kwanta ba. Kai, abin da na gani a Najeriya da ji, an ce akwai ɗan iskan Manzon Allah. Wallahi tallahi, ɗan iskan Manzon Allah. Akwai 'yan ƙwayar Manzon Allah, akwai 'yan daudin Manzon Allah, akwai mahaukatan Manzon Allah, akwai karuwan Manzon Allah. Jama'a, dan girman Allah, mu haɗa kanmu gaskiya saboda Allah, wannan shine addini? Yanzu da ka kaddara a ce ubanka ya zama shine ɗan iskan Manzon Allah, zaka yadda? To dan me zaka sa uban wani? Shi ma wannan da yadda ɗan iskan Manzon Allah ne, shi ma inda zai yadda ya zama mutumin kirki, ai uban wani ne. Saboda haka abin da nake roƙo ko muke roƙo da fata, wannan addinin ba nawa ba ne, aljannan nan ba tawa bace, da ni da kai fafutuka muke yi mu samu. Ina roƙon Allah, kai ma ka roƙi Allah, ko ma ku roƙi Allah, Allah ya ɗora mu akan daidai ko ba ma so. Shi ko Allah ya alƙawarin wanda ya riƙo yake roƙon Allah yana neman ya mai da shi kan daidai, zai mai da shi kan daidai din ko baya so. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Kabura al mushrikina ma tad'uhum ilayhi, Allah yajtabi ilayhi wa yahdi ilayhi man yunib, wa yahdi ilayhi. Allah yana shirye da wanda yake koma zuwa gare shi. Duk lokacin da kana roƙon Allah, Allah ka taimake ni in bi daidai, Allah ka taimake ni in bi daidai, abin da nake nan in ba daidai ba, Allah ka mai da ni kan daidai. Wallahi Allah sai ya ɗora ka kan daidai, ba zai barka cikin bata ba. Allah ya ɗora mu akan daidai.
To alhamdulillah, Allah sa Ubangiji ya saka malam da alkhairi. A nan za mu rufe insha Allah. A madadin 'yan kwamiti da kuma shugaban da'awa, kwamitin da'awa na wannan masallaci da sauran jama'a duka, muna roƙon Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya saka malam da alkhairi, ya mai da shi gida lafiya. Muna kuma abin nan a fata alkhairi ga babban shehinmu kuma limamin masallacin Polytechnic, Sheikh Abubakar Siddiq Doka, shi ma da ya ziyarce mu, Allah saka masa da alkhairi. Jama'a, nan za mu rufe. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin nan ana saukar da abin nan bom daga sama, time ya wuce. To zai iya.